Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen Radio Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da birnin Kebbi da Sokoto da Zamfara, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauraronmu, inda muka yi tsokaci akan al'amuran da suka shafi cin hanci, rashawa, yaƙi da matsalolin tsaro, zamantakewa da kuma irin canje-canjen da ake samu tsakanin gwamnati da gwamnati dangane da tsarin samar da ci gaba a Najeriya. A cikin wannan shirin za mu dubi irin ƙalubalen da gwamnati ko gwamnatocin baya suka fuskanta da kuma gwamnati ta yanzu ta fuskanta da irin canje-canjen da take neman ta kawo ta yadda za a share wa al'ummar Najeriya hawaye akan matsalolin da ke haddaba su, wato na cin hancin rashawa, matsalolin tsaro da kuma ƙangi na matsin lamba a tattalin arziki. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, muna tare da Malam Ibrahim Ahmad Katsina, tsohon darakta a hukumar tsaro ta ƙasa wato DSS, kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro a Najeriya. Malam Ibrahim, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Assalamu alaikum, Malam Umar.
Da yake kai ƙwararre ne akan sha'anin tsaro, watakila mu fara shirin nan da abun da yanzu yake ruruwa ta fuskan ƙalubale a tsaro a jihar Kano, inda aka samu takaddama akan abun da gwamnatin jihar Kano ta yi da kuma abun da ya kasance zahiri a ƙas cewa an naɗa Sanusi Lamido Sanusi a matsayin sabon sarki, amma kuma sarkin ɗaya wato Aminu Ado Bayero bai sauka ba domin ya tunkari kotu shina neman a ɗauki matakin yi masa adalci. A yanzu zaman da ake jira shine kotu ta fitar da sakamako akan abin da za a yi dangane da wannan lalurar. To amma na san a yanzu al'ummar Kano sun ba mara kunya, domin da an yi tsammanin za a yi tashin hankali ko kuma fitintunu ko a samu magoya baya su ta da zaune tsaye wanda zai iya kawo cikas a sha'anin tattalin arzikin arewa da ma yankin Sahel, ganin muhimmancin Kano a fanni na kasuwanci, kuma tana ɗaya da cikin 'yan jihohi kaɗan da suka rage a cikin Najeriya yanzu da matsalolin tsaro ba su yi ma jihar da baibayi ba. Hukumar DSS ta taka rawa ƙwarai da gaske gurin yin sulhu da maslaha da tattaunawa da rukunin al'umma da kwatanta fitintunu ba alheri ba ne, kuma al'ummar Kano ta ƙi yarda ta faɗa wannan fitinar. Mutane sun ci gaba da kasuwancinsu, sun ci gaba da mu'amalarsu ta yau da kullum ba tare da sun yarda harguwar siyasa ta rikita musu tsarin rayuwa ba. Menene abun da ya kamata a ƙara mai da hankali a kan shi a Kano ta yadda za a warware kowace irin takaddama da ke ƙasa yanzu a cikin ruwan sanyi ba tare da an yi fitina ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Umar, wannan abin na Kano ni a nawa hangen a fannin tsaro da zamantakewa da kuma abin da zai zo nan gaba a masarauta alkhairi ne. Wato muddin siyasa ba ta fidda hannunta kan masarauta ba, to ba a zama lafiya. Idan ka lura, tsarin da ke gare mu na masarauta tsari ne na mutunci, na daraja, wanda kuma duk inda aka je aka dawo to sai an koma a masarauta ake neman zaman lafiya. Wannan taɓarɓarar tsaron da kaga muna fuskanta a arewa, ai saboda an bar masarauta ne ana ƙoƙarin a lalata ta kuma a nuna ita ba ta da muhimmanci, amma shi talaka har yanzu yana ganin darajar masarauta. Na abin da ya faru Kano, a nawa hangen wani abu ne Allah zai kawo ma al'umma na ceto wanda zai zama izina daga yanzu ba za a ƙara irin wannan kara tsaye na ce masarauta mutunci ba. Saboda a gaskiya, wato wanda ya san daraja abu shi ke mutunta shi. Arewa an san muna mutunta da masarauta, kuma ko a fannin tsaro idan gwamnati ta kasa, wurin sarakuna take zuwa su taimaka su yi talaka magana. To idan aka lalata wannan tsarin, to mun kashe kanmu a arewa.
So wani abin da ya faru a Kano wani abu ne wanda ina tabbatar mana insha Allahu zai zama hanyar da nan gaba to ba za a ƙara yi wani basarake cin mutunci ba ko kuma a wulaƙanta shi haka, saboda yadda aka ɗauko abin gaba ɗaya ba tunanin cewa me zai je ya dawo. Wani abu ne kuma kaga su Kanawa inda suka burge ni, kasan suna addu'a. Duk inda ake addu'a Allah zai kawo muku maslaha a matsalarku. To addu'o'in da Kanawa ke yi wallahi shi yasa aka samu zaman lafiya. Ba don haka ba ka tuna sanda aka cire su sarkin musulmi da suke matsalar su da lokacin Maccido da sauransu, mutum nawa aka kashe lokacin. Amma ka lura Kano da wani abu ya taso, na shiga Kano ko wannan satin, hankalin su kwance, hidimar su suke yi, amma ba su ba addu'a ba. So abin da ya kamata dama mutane su mai da hankali akai kenan, addu'a tana maganin kowace fitina. Sannan wani tsarin da ya taho da shi sarki je kotu ya yi abin da ya dace. Saboda maimakon ka ce baka yadda ba a zo a ta fitina, a'a, kotu ta zo ta interpreting shin ka'ida, ta fassara ka'ida da aka bi wajen rusa masarautai an yi daidai, ka'ida da aka bi wajen cire su an yi daidai.
Ta fassara.
Wato kuma mu duka lura da wani abu, Malam Umar, duniya tana kallon mu. Arewa 'yan kudu suke kwaikwayo wajen masarautu, amma su sun fi mutunta masarautarsu. Mu yanzu an kai ga siyasa ta shigo, gani take in ba ta rikita masarauta ba ta lalata ta ba za ta nasara ba. To abin da ya kamata duk wani ɗan siyasa ya tunani cewa siyasa na zuwa ta wuce, amma masarauta na nan. Me ya kamata mu yi? Ita masarautar nan tamu ta taso ne daga tushen addinin mu, ai addinin musulunci karfa ita masarauta. To ina ga in ana so a zauna lafiya ko dan gaba, waɗannan biyun 'yan siyasa su shafa musu lafiya, sarakuna da kuma harka ta addini.
Amma kuma waɗannan guda biyu su ma sai sun shafa ma kansu ruwa.
Na'am. To in ka lura, idan in ka lura yanzu ya ƙwarai ai wato kowa tsare mutunci shi.
Da sarakunan da malaman su ma sai sun yi taka tsantsan. Yawa.
Saboda in ka lura ai ita abin da ya sa kaga sarakuna da malamai ke bin gwamnatoci, ai su gwamnatoci suke riƙe da kayan aiki, suke da kuɗi, suke da iko, suke da duk wani abu da ya kamata a yi. Wato in aka zo aka sake tsarin constitution na Najeriya, wannan shi zai sa duk waɗannan interference yanzu ba shi president katsalandan ba shi President Tinubu cikin taimakon Allah yana ƙoƙarin gyare da ƙananan hukumomi za su dawo hayyacinsu ba.
Katsalandan ko kutse.
Me ya lalata su? 'Yan siyasa. Saboda gwamnoni sun shaƙe su ta kai ga an ba su iya numfashi. Kuɗin da ake ba su su riƙe, ayyukan da ya kamata su yi su hana. To waɗannan abubuwan da aka lalata ƙananan hukumomi shi yasa ga rashin tsaro yayi yawa. Saboda me? Kansila bai da aikin yi, chairman bai da aikin yi, sarakunan nan magadai da masu unguwa da hakimai da ke ƙarƙashin waɗannan mutanen ba su da aikin yi. Duk aiki sai taho capital ta jiha. To ita capital ta jiha idan ba ka samu gwamna da ya san ciwon kan shi ba ke da adalci, to aikin sai mashi yawa. Kafin ka ankara haka aka lalata ƙananan hukumomi ya kai ga ba su iya yin komi. Matasanmu sai su riƙa baro ƙananan hukumomin nan suna tahowa capital ta jiha, daga nan su taho capital ta tarayya ko kuma su tafi wasu jihohi, saboda ƙananan hukumomin su yan abin da ya kamata su riƙa yi taimaka ma al'umma an hana su. So haka aka yi so kuma bayan an lalata ƙananan hukumomin nan, to bari a zo a lalata mana masarauta, a lalata mana yanzu malaman addinin mu me ya kai su shiga cikin siyasa? Ina ruwansu? Kai da za ka yi wa'azi ai abin da ya dace, amma 'yan siyasa sun jawo sun kutsa su, su kuma sun bi saboda kwaɗayi, saboda me? Amma idan ka tsaya ka tsare mutuncinka, bin ka za a yi. Sarakunan ai akwai wanda sun tsare mutuncin nasu sun ki shiga siyasa, kuma dole su ai gwamnonin su ke kutsa sarakunan su sai sun yi siyasa. Appointment ɗin ba a yi shi based on merit, kan cancanta. Akwai Council of Chiefs wanda ke selecting wa ya kamata a ba sarki. Ana barin su aikin su? Ba a bari su aikin su. To waɗannan abubuwan kamata ya, na ji ma wani ɗan siyasa na magana cewa yanzu kamata ya kan case ɗin nan na Kano, to kada a bari wani gwamna ya ƙara samun damar cire basarake. A'a, in yayi akwai council, kamar yanzu misali alƙalai, ba akwai National Judicial Council ba? Duk laifin da alƙali sai an kawo shi nan a zauna a tantamna me ya kamata. Shin dan me sarakuna ba za a yi musu wannan ba? Duk abin da ya shafi basarake, to kada wani gwamna da ya ƙara sa a bakin shi, iyaka in yana da ƙara ne. Yanzu alƙali ya ma gwamna laifi, ai zai kashi ƙara National Judicial Council, ko da magistrate na jiha shi bai iya cire shi. To.
To in aka yi sarakunan mu irin wannan turken, National Traditional Council, wanda kamata ya cikin tsarin nan da za a yi na sake review na constitution, a samu yadda za a yi musu madafa cewa in sarki ya yi abin da ba daidai ba a kawo shi ƙara. Wannan National Traditional Council ta zauna ta bincika ta ga abin da ya yi daidai ko bai daidai ba, me ya kamata a yi. To in ana yi musu haka, to za a yi musu adalci. Amma yanzu masarauta mai daraja, mai mutunci, ba gaira ba dalili sai a ce mutum da yana gwamna yau ya wayi gari ce kawai saboda ya isa, bari in cire wani, bari in sa wani. To an ɗauko matakin da za a zudda mana mutunci arewa, martabar da ake ganin mu da ita sarauta za a lalata shi, wanda kuma ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. So ba damu da wa zai zama ko ba zai zama, don 'yan gida ɗaya ne. Amma abin da ya kamata yanzu shari'a, mu roƙi Allah sa ta yi adalci, ta duba abin nan da aka yi, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, sannan sai ta ba da hukunci. To wannan shi zai kawo zaman lafiya. Kuma abin da ya faru ya cancanci a yaba mutanen Kano, ba don komi ba, Malam Umar, mutanen sun natsu, sun ƙi yadda a canzara su su yi tashin hankali. Saboda me? Inda aka yi tashin hankalin ga talaka zai dawo. Masu koko akan sarautar nan gidansu ɗaya, tushen wasu guda. Gwamnatin nan ta sa su rigima, ta san abin da take buƙata. So ƙarshen talaka abin zai cuta. To sai Allah ya rufa mu talaka asiri, sai koma ga Allah. Addu'ar da yake Allah ya tabbatar mashi da abin da ya fi alkhairi. Amma abin da nake so da masana na arewa da mahukunta na arewa da 'yan siyasa na arewa, to wannan ta zama damar da za mu zo mu tsare mutuncin masarautunmu na arewa, mu ɗauko wata manhaja masu iliminmu a yi research, a yi bincike, shin ya za mu kare martabar masarautarmu daga interference na wani ɗan siyasa domin a zauna lafiya. Gaba za mu hanga, wannan ya riga ya faru. Ni ka ji abin da nake hange a nan.
Wato ita kanta gwamnatin jihar Kano ai ta shiga taitayinta, ta ƙi yarda ita ma a yi fitina, saboda tashin hankali a Kano zai bazu zuwa waɗansu yankuna na arewacin Najeriya da ma Najeriya ita kanta.
Na'am.
Kuma tashin hankali an ga abin da yake iya haifarwa a gwamnatoci, domin ana iya kawo dokar ta ɓaci a jiha wanda zai kai ga gwamna da 'yan majalisa da kowa ya rasa abun yi a wannan lokacin da wannan dokar take tasiri. Kuma kawo yanzu da gwamnatin Kano da magoya bayan Aminu Ado Bayero, wanda shi ake takaddama da shi a madadin Sanusi Lamido Sanusi, kaga kowa ya tsaya yana biyayya, yana jira ya ji abun da shari'a nan za ta yi. Kuma akwai alamar cewa duk matakin da aka zo na ƙarshe na shari'a, duka sassan za su biyayya domin a ci gaba da wanzar da zaman lafiya. Don ai ko sarauta za a yi, sai akwai zaman lafiya za a yi ta.
Sai da zaman lafiya, alhamdulillah.
Yanzu ina so ka mana tsokaci akan muhimmancin biyayya ga shari'o'i ko dokoki idan aka fitar da su bisa ga kowace irin takaddama da za ta iya tasowa a cikin ƙasa. Sannan meye illa ko masifa za ta iya biyo bayan rashin yi ma hukunci na kotu na biyayya a cikin ƙasa?
Wato kafin wannan maganar, su kansu alƙalan da Allah ya kamata su kama kansu. In kalwar jama'a na magana cewa su kansu abin da suke wannan me ake ce mashi injunction da Hausa, wanda suke ba da hukuncin wucin gadi suke ba da, tsakani da Allah duk wanda ya ga yadda suke yi ya san cewa tsakani da Allah ba su tsare mutuncin ita hukumar shari'a.
Hukuncin wucin gadi.
Ita kuma shari'a ita ce kwa wato turba ta ƙarshe ga duk wani wanda ke ganin an zalunce shi. Kuma in sun lura, ita Temple of Justice, ita shari'a, wato wani abu ne wanda Allah ya ba su ƙarfin da bai ba kowa ba. Ko kai ne wa Allah ya sa idan suka zartar da hukunci ko kan kuskure ne sai zartar da shi. To me ya kamata su yi? Su tsare mutuncin su, su yi abin da ya dace. Su ma in kalwar sun bari harkar siyasa ta shige su, suna abubuwan da zai sa ana ganin mutuncin suna raguwa, wanda da shari'a ta tsare mutuncinta, to da duk waɗannan abubuwan da muke fuskanta, hatta issue na tsaro ɗin da ya sauƙi. Saboda za ka ga kowa ya san cewa abin da ake yi, alƙali, yadda na san alƙali, wato mutum ne wanda ake gani kamili, mai dattako, mai tsoron Allah, wanda kuma wakili ne na Ubangiji a bayan ƙasa. So duk abin da zai yi ya kamata ya adalci tare da tsoron Allah wanda ake hangen shi akan haka. Idan suka ɗauki wannan matakin suka yanke hukunci, to Allah shi zai sa mutane tunanin su biyayya. Muddin ga alƙali ya yanke hukunci an tashin hankali, to alƙali bai sa tsoron Allah a ciki ba. So abin da nake hange, muddin alƙalan nan suka yi abin da ya dace tsakaninsu da Allah, Saboda abubuwan nan tunda yana kotu, kowa san cewa ƙa'idojin da aka bi, shin an bi su daidai ko ba a bi ba. To mu ba mu za mu fassara musu ba. Alƙalai da lauyoyi su za su zo na su wannan abu, su ne masana kan wannan. Amma mu shawarar mu gare su, su yi abin da za a zauna lafiya, su hangi cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. In sun yi abu su ma sai Allah tambaye su. In Allah bai tuhume su nan ba, sai ya tuhume su lahira. Kuma sai abin da in sun tabbatar sun yi shi ne, to gaban Ubangiji Allah ya ce mashi da ka yanke hukunci a wuri kaza lokaci kaza, da me ka dogara gare shi? To mutum ya kasance yana da hujjar da zai ba da. Back to magana da kai na issue din cewa ita Kano wato cibiya ce ta arewa a siyasance, a addinance, a kasuwance. Ba wai arewa ba, wato hatta yankin Afirka maso yamma. A in ka lura ita Kano Allah mata wannan albarka, tana control waɗannan abubuwa uku: kasuwanci, malantaka da komi hatta siyasi. Tun lokacin Malam Aminu Kano, Allah ji kanshi da rahama. To abin da nake so 'yan siyasar Kano da 'yan bokon Kano da talakawan Kano da 'yan kasuwar Kano su lura cewa wannan issue na masarautar nan ba su kaɗai ya shafa ba. Kuma yadda suka ɗauko matakan ganin an zauna lafiya Kano, to su tabbatar in Kano ta sami gibi, arewa ta sami gibi. To kuma wannan hanyar da suka ɗauka, ko za su da naje akwai wasu malamai da muke magana da su, har ina masu raha ce to ku yi ma Allah godiya Kanawa, ku ne ma Annabi salati. Salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke shine ya taimaka kuka zauna lafiya. To a riƙe salatin nan. Ina tabbatar maka malamai da sun yi magana, to abin da ya kamata a yi kenan, a ci gaba da addu'a kuma a ba Allah zaɓi. Amma alƙalai a yi ƙoƙari abin da za a tuna nan gaba. Shin 'ya'yanmu da jikokinmu in sun taso an kalle mu, me za a ce? Za a ce Allah san barka ko Allah ya isa ne? Ka ji abin da ya kamata duk sanda za ka yi abu ka riƙa hangen me zai je ya dawo nan gaba in bayan baka. Saboda tarihi muke bari, Malam Umar. Dukkan muna akwai lokacin da ba mu, yanzu kuma Allah ya samar da mu, ya ara mana lokaci. To akwai kuma lokacin da ba za a same mu ba. Shin me muke so a tuna da mu akan abin da muka yi tsakaninmu da Allah? Shikenan, in ka riƙe wannan shine ake cewa adalci. Shi Allah da adalci ya tsaye da ƙasai duniyar baki ɗaya, ya haramta mu kai zalunci, ya haramta shi tsakaninmu, kuma ya ce kada mu kuskure mai zalunci in mun kasance masu imani. To kowa ya tsakanin shi da Allah, ina tabbatar maka za a samu maslaha. Kamar yadda nace ni a hange na alkhairi ne ya ta koma masarautun arewa, wanda daga wannan to in Allah da an gama zama kara zube, kowa ya yi masarauta yadda ya ga dama bi iznillahi.
Amma wani abu da nake so a yi la'akari ko kai yi mana tsokaci a kai shine yaya biyayya ga doka ko shari'o'i yake a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu idan ka kwatanta da sauran gwamnatoci da ya gada?
Gaskiya yana ƙoƙari, magana Allah. In ka lura ya ba doka da oda muhimmanci fiye da sauran gwamnatocin da suka gabata. A daidai a nawa nazarin, in ka lura shi abin da yake so a yi abin da ya dace. Da wuya ka ji an ce ga abu ya taso gwamnatin tarayya ta yi katsalanda. Ko wannan abin da ya faru a Kano, in ka lura an yi ne don a daidaita sahu, saboda in aka bari za a samu bargada da bata dace ba. So ko da yaushe in ka lura shi abin da ke ƙoƙari a yi abin da ya dace don ƙasa ta zauna lafiya. Ni ana fahimta kenan ya ɗauko matakan da insha Allahu, saboda ka lura yanzu wannan mutane kawai cika shekara guda, amma ga alamun yadda ya ɗauko ɗin, in aka ci gaba to martaban kowane tsari na gwamnati, kowane madafan iko to za ta dawo. Saboda mai muddin shugaba bai sa baki ya ce kai kaza ka bar kaza wanda bai dace ba, to za ka an zauna an adalci. Kuma shi shugabanci in ya tsare mutuncin shi, ya kai ga duk wani wanda ke tare da shi yana mutunta shi, yana tsoron kada ba daidai ba, to za a samu maslaha. Wanda kuma alhamdulillah yadda ya ɗauko ɗin in ka lura, ai da shi muka samu shekara 8 da tuce ka san da ba haka ba. Saboda yana tsawatawa, yana sa baki, yana magana, kuma yana tsayawa ya yi nazari, saboda me ya kewaye kan shi da masana waɗanda ke ba shawarar abin da ya dace. Ni abin da na lura kenan.
Wato kana ganin a nan akwai canji tsakanin gwamnatin Tinubu da ta shugaba Buhari dangane da ko bin doka ko sauraron mutane ko bin kadin abu idan an ga yana gudana ba daidai ba?
A ƙwarai gaskiya. Ai ka lura ai An ce gani ya kori ji, Malam Umar. Ai wannan duk in ka je ka tambayi talaka ma a cikin abu, ai zai baka wani ansa.
Abin da ɗaya kawai ke ƙwarar wannan gwamnatin fa da yadda abubuwa suka yi tsada ne, amma kan bin tsari na doka da oda na gwamnati, ai ka sa akwai bambanci. Ai shi yana ƙoƙarin ya saurara kuma ya taking action. Duk abin da ya kai gare shi za ka yi taking action. Shi zan ce maka shi abin da kowane shugaba ke buƙata ya kasance ana mutunta shi cewa yana sauraron mutane, yana jin magana kuma yana ɗaukar shawara. To muddin shugaba ya kasance haka, to Allah zai taimaka mashi. Kuma insha Allah ga yadda ya ɗauko haka, an ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba take farawa. To shi yana ga tun Litinin muke ganin alamun cewa yadda ya ɗauko ɗin nan na saurare, kaga dai da wuya yake jin gulma, bai jin ƙananan maganganu. Abin da na karance shi kenan, zahiri yake aiki da shi. Shi yasa bai ba da dama 'yan gutsur tsoma su kai wurin shi ba. Amma abin da yake yi a matsayin shi na shugaba, yana da kafofin an san labaran da wani lokaci ma ya fi na gwamnatin yawa. Kayan ka ankara ko ina yana samun labaran me ke faruwa kuma yana ɗaukan matakin da ya dace, wanda akasin haka da abu sai a zo har a yi a wuce. Yanzu wani matsalar tsaro da muke magana ake fuskanta al'ummar, ai da ana jin shawarwari, da ana sauraron jama'a, ai da ba su kai ga haka ba. Akwai mutane masu muhimmancin da ke so su je su ba da shawarar ma an hana su. Akwai wanda ke ganin ya kamata a yi kaza an hana su, wanda ba lokacin a tsaya wannan maganganun ba ne. Lokaci ne na mu gina turbar da za mu ci gaba, Malam Umaru. Saboda in muka ce za mu koma baya, to mun sa reverse gear. Mu kuma mu abin da muke so mu sa forward gear wanda za mu sa gear 5 ma ta ta nisa.
Amma yanzu kai kana ganin akwai canji tsakanin matakai ko hikimomin yaƙi da ta'addanci kuma matsalolin tsaro da gwamnatin Tinubu ke bi ko take aiwatarwa wanda gwamnatin shugaba Buhari ba ta yi ba?
Eh, akwai, saboda consultation, tattaunawa yana cin abin da ke kawo maslaha. Kuma kamar yadda ya ce ya ba 'yan arewa dama, mafi yawancin cibiyoyin ba kamar da ba. In ka lura da an ba 'yan arewa, amma ba a tambayar su me ke faruwa, yadda suka dama suke yi, ba mai shiga tsakaninsu. Amma yanzu fa akwai accountability, akwai checks and balances, ba kamar da ke faruwa da ba. Yanzu wanda ya ba iko, ba har ofishi na Hadiza Bala Usman ba, wadda ke ba shawara, wadda ke assessment na mai ministries ke yi da department ƙididdiga haka ake So yawwa, ka fahimta.
wanda ke ƙididdige an yi abu ko ba a yi ba.
Kuma in ka lura da ministocin tsaro ɗin nan da jami'an tsaro da office na National Security Advisor, in ka lura suna aiki tare, da ba haka suke tare ba. Cikin shekara guda abin da aka rusa shekara 8 da ta wuce. So yanzu in ka lura, wato ana cewa kada mai garajen cewa gashi, amma magana gaskiya, matakan da ya ɗauka na haɗa kan hukumomin tsaron su fuskanci a ƙilwa guda, to ina ga za a samu sauƙi. Sannan kuma damar da ya ba da, in kana da shawara ka zo ka gaya mashi. Ko kwanakin baya ba an wani taro ba na masu ruwa da tsaki na tsaro a arewa, inda aka tantamna duka me ya faru, me ya kamata mu. Yan arewa ne aka zo aka zauna a nan headquarter Army Resource Center, January, February aka wani taron, kasan da wannan, wanda kuma kowa yan arewa an zauna an gaya ma juna gaskiya ga abin da ya kamata, ga gwamnonin nan, ga jami'an tsaro, ga sarakuna, ga kowa da kowa, duk yan arewa an tantamna. Ina gaya ma ko last week Kano, ina masu social media ɗin da sauransu, matasanmu waɗanda ake ganin kamar ba a damu da su ba, ko last week an zauna an tattauna da su. Na je wannan tattaunawa, dalili kuwa waɗannan da ka rena ta wurinsu akwai abin da ake cewa conflict trigger, ka fahimta, kunamar rigima. In ka ƙyale waɗannan, akwai abin da za su iya takuro maka wanda baka iya maganin shi, saboda su suna magana da zuciyar mutane, ka san social media. To haka ga ya kamata a je a zauna da waɗannan matasan da masu yin fim fim da sauransu, shin wace gudunmuwa za su taimaka a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan? Akwai abubuwa da yawa wanda gaskiya ni ana sane wanda gwamnati nan tana na tuntuɓa duk wani mai ruwa da tsaki, shin wace gudunmuwa za ka iya badawa? Akwai wani Coalition of Northern Groups ɗin nan, ai an zauna da su, suna coordinating duk waɗannan abubuwan.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan arewa.
'Yan arewa. To duk wani mai ruwa da tsaki suna haɗuwa da shi, su zauna da shi, su tantamna da shi, shin me ya kamata mu yi? Kuma ana ɗaukar bayanan nan ana kai mu gwamnati, ana kai mu hukumomin tsaro ɗin nan. Kuma in ka lura duk shawarar da suka ba da, me ke meye matsala ya kamata a yi, suna zauna da gwamnonin nan da kowa. To insha Allah wannan tuntuɓai, ai saurare yana sa fahimta. Kuma muddin ka san kai magana za a saurare ka, Malam Umar, ko ma za ka ba da shawara. To.
To abin da na lura kenan, cewa tsakani da Allah a yi adalci, wanda shi ke sa a zauna lafiya. Wannan matakan da ya ɗauko, wannan matsalar tsaron da muke fuskanta bi izinin ta zo ƙarshe kenan.
Zan so mu shiga maganar tsadar abinci da irin wahalolin da ta haifar wa gwamnati da irin tabon da ta yi wa gwamnati, saboda duk tasirin tsaro ko an same shi, idan akwai yunwa, idan akwai tsadar rayuwa, ya tashin gwaron zabi, magana babu natsuwa cikin al'umma.
Na'am.
Amma ina so mu dire maganar tsaron nan. A matsayinka na tsohon jami'in hukuma ta DSS kuma mai shiri kan al'amuran tsaro, kuma ana taruka da kai a lokuta daban-daban, shin kana ganin an samu bambanci tsakanin matsalolin tsaron da suka ruru lokacin shugaba Buhari, in ka danna shi ko ka haɗa shi da gwamnatin Jonathan, da abun da Bola Ahmed Tinubu ya yi a cikin shekara ɗaya, daidai lokacin da su kuma suka yi shekara 8 ko kuma 12?
Ka san kamar yadda ce maka, ita tuntuɓa ita ke kawo fahimta. Mafi yawancin masu ta'addanci na wannan matsalar, mun sha wannan magana a nan gidan Malam Umar, idan da gaske ake, ai da bata kawo haka ba. Masu ta'addanci nan da masu laifin nan fa, abin da suke cewa a saurare su, ina fata ka gani, an taɓa saurare su? To ka gani.
Ya, amma akwai lokacin da aka saurare su a dazuka daban-daban, amma sai su bijire bayan irin wannan zaman da aka yi.
Wannan ba saurare Tsaron da bari ga Malam Umar, gwamnan Borno, Allah mai albarka Zulum, ai ya ɗauko matakin sauraren 'yan Boko Haram, dubbai nawa suka saranda. Shi in za ka saurari mutum, Malam Umar, tsari za ka yi, ba kawai ka zo ka je daji na zo mun tantamna da kai ba, ba wani abu, a yi ka'ida a rubuce, ba ni gishiri in ba manda, haka ake tattaunawa. Amma duk wannan tattauna da kaji an yi da 'yan ta'adda a da, ai sunan shi zance faɗi. Ba wata document da aka ce an zauna da 'yan ta'addan nan an tsari cewa ku bar kaza, ai kaza, ga abin da ya kamata ai, gashi gashi gashi. Duk in ka sa ilimi al'amura za ka yi nasara. Gwamnan Borno ai ya bayar da misali, ai tsayawa ya tsari, ya fara yin civilian JTF, daga nan kuma fa sai buɗe kafa ta mai tantamnawa tsakanin shi da waɗanda suka fanɗare ɗin nan. Ba illa da ke da matsala kamar illa aƙida. Wannan criminality muke fuskanta da shi arewa ta yamma, amma arewa ta gabas aƙida ce wadda ka ce mutum kamar ka ce ba aƙida zai kamar ka ce ya shiga wuta ne. To amma ya ɗauko matakin da suke ganin cewa abin da suke nan ba su kyauta ba, ya kamata su bari. Saboda me? Ya maida su mutane kuma ya yi tsarin sun san babu yaudara a ciki. To ina tabbatar maka ko yanzu tsarin da ake ɗaukowa na tuntuɓa, wanda shi ake ce ma trust and confidence building, wato amincewa da kuma ginawa kan me, kan ingancin da ka tabbatar da gaske nake yi. To muddin ko dabba ta san yadda ke yaudara ta, ta san kuma yadda kake mata adalci, bare mutum. Idan aka yi tsari wanda yanzu na gwamnati ta fara ɗauko wannan tsari na tuntuɓa na tsakani da Allah, wallahi bari in gaya ma, ko gidanka ka ce ka zauna da iyalanka da tsiya-tsiya ba ka iyawa, bare gidan wani. Duk wanda ke ganin cewa da tsiya-tsiya za a gama wannan abubuwan, to muna mashi fatan alheri, amma ina tabbatar maka da tsiya-tsiya ba a gama wannan. Abin da ya kamata a buɗe kafa a zauna. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana haka: unsur akhuka zaliman aw mazluman. Yace ka tambayi, ka taimaki dan uwanka azzalimi da wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, za a taimaki azzalimi? Mun san shi wanda ake zalunta ya kamata, amma azzalimi ya ce kwana shi zalunci. Ya za ka hana mutum zalunci? Sai ka gano basis na abubuwan. Yanzu wajen ƙoƙarin da ake a yaƙi da su, wani zalunci kuma ake ƙara yi. Kakkai abu da ka. Abin da nake so, duk jihohin da ake da wannan matsala kamata a ce suna da research center, cibiya ta bincike me ya kai mu ga haka. Duk waɗanda ke tada hankalin nan an san su, 'yan jihohinsu ne. Ko wata hira da na gani ta Alhaji Sani Zangon Daura, ai magana mai kyau. Ya ce wannan matsalar da muke fuskanta, in yau da za a ce a kira sarakunanmu, sun san gidan kowane arɗo, sun san kowane ɗan ta'adda, ana tarihin uban shi da kakannin shi da inda yake, shi muke da wahala.
Amma dai wasu 'yan ta'addan na arewa maso yamma kamar ba bijirewar aƙida ta addini ba ce, 'yan fashi ne, A zaluncin da suke na kisan kai, ƙone ƙauyuka, yin fyaɗe, yin abubuwa dai na fir'aunanci.
Shi ne. Shi ne ke Ƙwarai.
Wannan ya saba wata aƙida na cewa wai an taɓa mutum zalunci.
Duk illa da Fir'auna Duk inda Fir'auna, mai Allah ya ce Annabi Musa, Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru wa yakhsha. Ba ce bai ka da kai ka je ka same shi ku ta dambe ba. Ce in za ka ce mai shi ka tambaye shi kalmomi layyinan, me layyinan na lallashi, wataƙila ya wa'aztu kuma ya ji tsoron Allah ya bari. Shin bari in gaya maka, na gaya maka Malam Umar, ka fahimta? Shi yasa in ce maka nazari ke da bincike ke da fa'ida. In ka ce za ka biya mu abin da suka ya tunzura ka, to ko sai ka kashe shi? Idan ɗanka ya laifi ka ce dole sai ka bugai, yau ya ji ya ɗauko magana can, jibi ya ji ya bugai wancan, ka ce ka zo ka ci jibgan shi, zai kangare. Gobe je ɗauko makon da kai kanka sai sun halaka ka. Ɗana suka kashe iyayensu. Akwai wani labarin da yawa. Abin da nake maka magana, ina maka magana ta harkar tsaro. Akwai abin da ake ce mu crime psychology, nazari kan me ya kai ka ga halin da ke ciki. Ko ya san Umar ɗan jarida ne, sai aka ce Umar ya zama ɗan ta'adda. Ko ya zubi me ya kamata? Ba zuwa za mu kama kan mu buge, sai mu fara bincike me ya kai ka ga ta'addancin, don a yi maganin kada wani ɗan jarida ya shiga ta'addanci. So waɗannan abubuwan da suke ɗin sun yi ba daidai ba, ba su kyauta ba, amma a bincike me ya kai su ga yin ba daidai ɗin ba, sai a yi maganin abin da ya sa su ba daidai ba, sai mu samu maslaha. Amma yanzu ka taho kai buge-buge da to buge-buge ina kai mu? Kullum kashe mutane ake yi. Bari in ga maka Malam Umaru, Allah yana da ikon ya narkar da kowa lokaci guda. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Ɗa'ifa, ciwo suka ji mashi har ya suma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk duniyar ba wanda Allah ke so kamar shi, aka aiko mashi mala'ika cewa a zo waɗannan mutanen a narkar da su. Ya ce a'a, ni annabi rahama ne, wa ya san ko nan gaba cikin 'ya'yansu da jikokinsu zo su fahimci addini nasu bi ne, a ɗauke musu wannan masifar. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan misalin. To me kamata yake nuna? Ka ko a lokacin an ji mai cewa an suma da shi, ai kawai sai yanke hukunci. Amma shi bai ce haka ba, sai ya ce a saurara, a ba su uzuri, yanzu duk garin musulmai ne. Abin da ake so a kenan. Mutanen nan ai da ba haka muke ba, ai da ba wannan buge-bugen ba, wannan ta'addancin. To tun da ta kai mu ga haka, to sai mu sa cibiyar nazarin me ya kai mu ga wannan bala'in. Da ni da Umar abokai ne, yanzu muna faɗa. To sai a gyara yadda 'ya'yana da 'ya'yanka in sun taso, iyalaina da iyalanka sun cewa akwai zumunci tsakaninmu. To amma sai aka zo aka fara shikenan, sai a baka makami, a bani makami ta faɗa. To mun rusa bayan mu. Ni abin da nake gani, abin da ya kamata duka da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su akan wannan, to nazari ake yi, ba a yaƙi da ka. Me ya kai mu ga halin da muke ciki yanzu? Da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Gaza, ba hauka Isra'ila take yi ba da ta ga cewa tana iya murje Gaza. Yanzu me ta gani? Ba ta iya murje ta. Kuma me ya faru? Duk duniya ta juya mata baya, saboda me? Sadda ta yi reacting kan abin da aka yi mata, ta taho da fushi. To abin da ake so, duk abin da za ka yi Malam Umaru, an san ba ai baka daidai ba, amma kakka ce za ka ɗaukar mu kanka hukunci. Me yasa Allah yake cewa in za ku rama, ku rama daidai da abin da aka yi muku, amma in kuka yafi yafi. Faɗa Allah ce a cikin Alƙur'ani. So ni abin da nake gani, idan muka ce kullum za mu riƙa hangen cewa ai sun yi kaza, sun yi kaza, to wallahi ba mu taɓa gyarawa. Saboda za mu to kuma sadda ake zuwa ramo gayyan nan, ba waɗanda suka yi laifin ne ake mawa ba, waɗanda ba su ji ba su gani ba ake taɓawa. To abin da ya kamata, na yadda wanda ya yi mashi, to amma yaushe aka je wajen wanda ya din aka yi mashi, sai dai ka wajen ramuwai an zo an samu wanda bai je ba bai gani ba. To abin da ya kamata, mu taimaka ma jami'an tsaronmu, mu taimaka ma al'ummarmu, mu dawo ma abin da ke mana ta natsu. Shawara Sani Zangon Daura ba mu, Allah saka mishi da alheri, Allah sa ta kai ga kunnuwan da ya kamata. Gwamnonin nan, ku zauna da sarakuna da malaman addini, a je a samu mutanen nan, kai me ya faru? Suratul Hujurat Alqur'ani ta mana wannan magana. Idan aka samu matsala tsakanin yan uwa, fa aslihu bayna akhawaykum, haka Allah ce, ku yi sulhu tsakanin yan uwanku. Malam Umar, an ƙiyarda sai a ce to shikenan, ka buge ni, ma sai na rama, ina za ta kai mu? To abin da ya kamata mu kenan, a tsaya a natsu, ba a zo hankali ya wuce ba. Muddin hankali ya gushe, to sai abin da wajen ramuwai sai an wuce laifin da aka yi. Shi yasa ga muke ta tuƙin baya maimakon mu ci gaba. Ni shawara ta kenan, kuma a fahimta ta akan aikin da Allah ya sa rayuwa ta take bisa kenan, harkar tsaro. To ban ga inda aka ci ramo gayya na kawo maslaha ba.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu dire sauran shirin wurin tsokaci ko duba matsaloli na cin hanci, rashawa da kuma yunwa da yanzu 'yan Najeriya suke fama da ita, musamman hauhawar farashi na kayayyaki a kasuwa. Sai a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Ke yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su gami da tashar talabijin na Farin Wata Sha Kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za je mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a Farin Wata Sha Kallo.
To madalla, shirin Canji daga Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da Malam Ibrahim Ahmed Katsina, kwararre akan sha'anin tsaro kuma tsohon darakta a hukumar DSS ta Najeriya. Mun tattauna matsaloli na tsaro ka'in da na'in, kuma ina ganin yanzu sai mu canza akalar shirin mu duba mu gashin an samu canji tsakanin tsohuwar gwamnatin Buhari ko ta Jonathan da ta Bola Ahmed Tinubu ta fannin yaƙi da cin hanci rashawa, wanda matsalar da ta sanya 'yan Najeriya suka kyamaci Jonathan suka kawo Buhari. Buhari kuma ko da ya sauka yanzu kukan da ake shine gwamnatinsa ta mafi ta Jonathan cin hanci. Shin a wannan karo, shekara ɗaya ta Bola Ahmed Tinubu, kana ganin akwai alama cewa za a samu canji, za a baranta da matsalolin baya, ko kuwa zafafa za su yi su wuce abin da shi ma Buhari ya yi ko abin da ake zargin gwamnatin Buhari ta yi?
Wato ka lura, waɗanda aka naɗa jagororin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa ba irin naɗin da aka yi da ba ne. Bayanin da ko shi shugaban EFCC ya yi a gaban Senate, da wanda kuma har yanzu abin da ke maintaining kenan, wato yana cewa zai bi doka da ka'ida kuma babu saniyar ware, kowa yi za a yi mashi, amma ta mutuntawa. In ka lura da abin da ya faru, sai a yi ta ihu, a yi ta surutu, amma sai kasance ana na ɓeran Masar. Kowa idan ya kore ka, shi kuma sai zo sai wawure. Abin da aka yi ta yi kenan. To yanzu shekara ɗaya ba za ta iya sa a yi saurin yanke hukunci ba, saboda me? Su kansu waɗanda aka sa shugabannin ICPC da EFCC ɗin yanzu suke fahimtar ina aka dosa, kuma sun inheriting cases ɗin da gwamnatocin baya suka bari, sannan ga kuma waɗanda suka tara yanzu. So a sun gaji Yawa abubuwa da yawa ma.
sun gaji tsofaffin laifuka.
Kuma saboda duk sanda ke sa ran mutum zai maka abu nan take, to ba kai mashi adalci ba. Ina ga a ba su lokaci ga yadda suka ɗauko yanzu ɗinnan, ni ga yadda nake karanta su, saboda shi shugaba shi ke determining, shi ne alƙibla da ke sa magoya bayan shi sabi abin da ya dace. To ina ga waɗannan hukumomin cin hanci da rashawa da aka naɗa, to ga alamu za su taka rawa. Shi in ka lura, ba wai ka zo ka kama mutum ka yi shi gidan talabijin kai waye ka ce ka kama shi ba shine ka, a'a, ka natsu ka bi a hankali. An ka lura ƙididdigar da suka bada na kotu da suka kai mutane da recovery da suka yi da sauransu, Ko case ɗin na Emefiele da sauransu, akwai recoveries da aka yi da yawa wanda in kalwar gwamnatocin da haka ake yi, case ɗaya sai a yi shekara 5, 8 ba a gama shi ba. Amma wannan cikin ƙasa da shekara guda akwai recoveries da aka yi ta yi da yawa, wanda kowa ya san cewa yadda aka yi badakala a Central Bank of Nigeria da sauransu. To matakan da suka ɗauka na binciken na ganin cewa sarƙaƙƙiyar da ke ciki an rage ta, ina ga wasu abubuwa ne waɗanda in aka ci gaba da yi haka za mu samu sauƙi. Wani abu da ke so a lura, wato ba wai yaƙi da cin hanci da rashawa a kama a ɗaure yaƙi da shi ne ba. A lura cewa yanzu muna cewa ba Najeriya akwai talauci ba, to cost of governance shi ya kamata a rage. Shi zai sa jama'a su ba su ma sha'awar su je su yi sace-sacen.
Amma kuma kaga abun damuwa shine tsakanin gwamnatin Tinubu da ta Buhari kusan babu canji akan kuɗaɗen da suke kashewa wurin gudanar da mulki na ƙasa.
Shi ne ake cewa ai ka san shi civil servant, ina so Allah sa gwamnati hankalta da wannan, su ke kai su Ma'aikacin gwamnati.
Shi ma'aikacin gwamnati.
Shi dan siyasa bai sabi da ake yin budget ba, bai sani ba wallahi. Amma kaga ma'aikatan nan waɗanda su aka gada tun kahin gwamnatin ba ta zo ta gwamnatin da waye waye, su ne suna nan, su ke budget ɗin nan, su ke faɗin nan, su ke komi da komi, su ke sabuwa duk su rikice, amma ba su ake hange ba. To ni ina ga abin da ya kamata a sake duba process ta yadda ake budget nan. Ya kamata 'yan siyasa Yau kasafin kuɗi, 'yan siyasa su fahimci cewa wato yadda ake kai su a baro, saboda gwamna ka kawo mai budget, shugaban kasa ka kawo mai budget, senate president ko senators da 'yan House of Reps da 'yan majalisa ka kawo musu budget, wallahi ba su iya karanta wannan budget din, ba su iyawa.
Kasafin kuɗi.
Ka fahimta? To abin da ke faruwa, shi wanda ya je kukutsa ya ce za a sai kwamfuta ta kaza wadda ba kwamfuta jama'a ke buƙata ba, to shi shugaba bai da lokacin da zai nazarin wannan budget ya ga ce a'a, maimakon kwamfuta asibiti kamata a yi, maimakon ai wannan kamata a hanya, a yi makaranta, a inganta noma da sauransu. Za ka ga yanzu ko budget da suke sa a ministries na kamar hukumar noma haka da sauransu, ba abin da za a taimaka ma noman ba ne. Abin za a ce a sai air conditioners ne, a sai fridge, wasu abubuwa sai su loda, sai ka ji an ce an ba ma'aikatar agriculture biliyan kaza, amma da ka bi ka bi ka bi ba wajen sayan kayan noma za su ta yi ba. So abin da ke so 'yan siyasa su natsu, su ga su ake fazagi kuma su ake zargi, su riƙa bi ta yaya ake due process na budgetary process ɗin nan. Ba sai kawai wata ya rage ba a kawo muku karanta. Tun daga yanzu ya kamata a fara bi in za a yi budget. Kowane constituency ya kawo mai constituency din shi ke buƙata. Ba wanda ya zauna office din shi bai ce abin da kamata a mana Katsina gashi, ina san Katsina, ko abin da ya kamata a muku a Kebbi gashi, ina san Kebbi. Abin da ke faruwa fa kenan. Kamata yan siyasa ne, especially yan majalisa, saboda suke da oversight na wannan, su riƙa kasancewa suna tare ake waɗannan tsarin kasafin kuɗin kafin ma a kai shi a kawo majalisa. To in aka yi haka
Amma ko kafin a kai ga magana kasafin kuɗi, a ƙarara in ka dubi kuɗaɗen da ake kashe a fadar gwamnati gurin mulki, gine-gine, fente-fente, sayan motoci, 'yan majalisa su kansu albashinsu, sayan motoci, allowance allowance da sauransu, wato kuɗaɗen da ake kashewa wurin gudanar da mulki, ban ma je jihohi ba ma, don suna jihohi ma suna nasu soki burutsun da ake takawa ma a can, amma sai a ga mafi yawan kuɗaɗen da za a al'umma aiki watakila bai wuce kashi 40 zuwa 50 cikin 100.
Shi ke ce maka. Shi to ka da magana ta.
To amma yanzu tunda mun daidaito akan wannan, mu koma maganar yaƙi cin hanci da rashawa.
Yawa.
In ba hukumar ICPC ba, wadda na ga ita a wannan karon ma an zaɓa mata shugaba zakakuri wanda ya karɓa daga wanda ya gada, shi ma wanda suna kwatanta yin abin da ke daidai, ba a yi babu koke-koke a wurin naɗa su game da cancanta su.
Gaskiya, alhamdulillah.
Amma kaga Ibrahim Mustapha Magu, tsohon wanda ya yi riko na kusan shekara 6 bisa ga dokokin ƙasa, dokar ƙasa, dokar aikin gwamnati ta hana ka riƙa mukami na wata 6 ba a tabbatar da kai ba. Magu ya share ƙarƙashin Buhari, ya kusa shekara 6 yana yi.
Malam Umaru.
Yanzu wannan ma sabon Olukayode da aka ba, shi kuma bai taɓa ɗaura kaki ba, bai taɓa sanin yadda ma ake binciken cin hanci rashawa. Aikin da ya na sakatare ne ya yi a wannan hukumar.
Kuma da aka naɗa shi, an zo lauyoyi sun yi maganganu, an yi magana, an yi suka, an yi suka, amma gwamnatin tarayya ta haɗa kanta da majalisa, aka yi ƙememe, aka tabbatar da shi ya ci gaba. To idan baka sa wanda ya cancanta ba, matsalar da ake hanguwa ta kan faru shine za a sa shi abun da ake so ko baya so, domin ya san dosa nashi ake yi, yadda za a iya cire shi kamar ka cire hula ne ka aji.
To ina ga Malam Umaru, da kai da wanda suka yi wannan sharhin ba ku fahimci tsarin yadda yake ba ne. Ka fahimta? Wannan lawyer ne shi, wannan shugaban EFCC. Baccin zaman shi lawyer, duk wanda ya sakatare na hukuma ai ya san me take ciki. Kuma harka ta bincike ba cewa aka yi sai dan sanda ko SSS ko soja. Dakata ka ji.
Magana dokar da ta kafa EFCC, an ce kar ka shugabanci gurin in baka aikin sarki kuma kana riƙe da mukamin da bai kasa mataimakin kwamishin 'yan sanda ba.
Eh, shi nake so in gaya maka. Waɗanda suka yi dokai
Wannan a dokar da ta kafa EFCC haka magana take.
waɗanda suka yi dokai ba su ne 'yan majalisa ba, ko ba haka ba? Kuma su aka ba dama su yi confirming ɗin shi, kuma su suka yi confirming ɗin shi.
Amma ba su canza dokar ba.
Albishirinka, abin da nake so mu wuce nan, mu zo mu yi shin ya za a yi aikin shi inganta.
To.
Idan muka tsaya haka, wato kullum in ana lamenting ga kuskure, to ba a gyarawa. Ni abin da nake tsari na kenan a rayuwa.
So yanzu ka gamsu cewa an saba ka'ida wurin bashi?
A ƙwarai na gamsu. A ban gamsu ba ya saba ba, amma abin da nace, abin da nake ganin shi wanda ya bashi aikin nan ya san dalilin da ya sa bashi. Su yan majalisa da suka confirming ɗin sun san dalilin da ya sa suka confirming ɗin shi. To ya za mu taimaka mashi ya nasara? Kuma wanda na ga maka ya fara nasarorin. Idan ka ce za ka yi ta komawa baya, ai to ba a bi kaza ba, a bi kaza ba, to an riga an wuce nan. Ai maganar tuka tuka a koma baya ya wuce mu yanzu. Mu yanzu abin da muke so, shin ya za a yi wannan hukuma ta yi nasara, ta kafa turbar da na baya ba su ba, wanda kuma kamar da shi muka ya ɗauko wannan matakan, sai mu yi fatan alkhairi. Ni ina ga kila ma ba mara kunya daga yanzu, kila daga gare shi a ce ba a ƙara ba wani tsohon ɗan sanda ko wani abu, sai a ɗauko ire-iren su, ko a ɗauko tsohon alkali, ko kuma a ɗauko wani sabon judge, ko kuma a ɗauko wani lawyer wanda an ga cewa yana da kimar da za a bashi wannan. Saboda gaskiya da ya ɗauko matakan da ya ɗauko yanzu zai taka rawar da zai ba mara kunya, Malam Umar. So mu tashi addu'a, mu fata Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To mu duba maganar yunwa da tsadar rayuwa.
Allah rawa mu da ita.
Kusan tun da Bola Ahmed Tinubu ya zo, babu abun da bai yi tashin sau 300 ko 400 ba a tsada.
Na.
Tun da aka janye tallafin man fetur, tun da aka karya lagon darajar naira, ko da ya zo naira 400 da yan kai, yanzu dola ta kai 1,400 ko da 500. Haka kusan komai an tashi. Mutane da yawa suna ganin cewa kamar ya zo da 'yan gasu, 'yan gasu cewar abubuwan da duk ke ƙasa a hannun shi ya taɓarɓarar da shi, har yanzu an gwammace gwamnatin Buhari da ta Jonathan da tashi. Shin a ganin ka me yasa abubuwan nan suka sukukuce mashi bayan ana da yaƙinin cewa shi ƙwararre ne akan tattalin arziki ko akanta na kuɗaɗe, ya san za a yi da ya sarrafa su? Ko a'a, biyayya ce ta ido rufe yake yi wa ƙasashen waje da ƙungiyoyin kuɗaɗe na ƙasashen waje da masu ba da lamuni na ƙasashen waje akan shawarin da suke ba da su ne yake bi kai da fata, ko ana ha maza ha mata sai ya aiwatar da shi a cikin Najeriya?
Alhamdulillahi, ni dai ba masanin tattalin arziki ba ne, masani ne na harkar tsaro wanda kuma har yanzu yana koyi a kai. To abin da nake so ka lura, ina ga shi shugaba Tinubu ya taka sawun ɓarawo ne. Mafi yawanci in ka ga irin wannan tarko ne aka yi ba don kai ba ka faɗa. Ƙasar nan ya iske ta dama ta shiga halin ƙaƙani ko? To akwai clinical psychology da ake ko a asibiti, in ga ka sa mutum magashiya, wani lokacin za ka sa mashi magani, za ka kila maganin za a yi tsammanin ma ya mutu, amma in ya farfaɗo zai kasance ya dawo da ƙarfin shi da lafiyar shi. Waɗannan duk abubuwan da ka ga an ɗauko, kamar yadda nace mu riƙa kyautata zato. Abin da ya kai mu ga tsadar abinci, na zai da cewa karya darajar naira da wannan issue na fetur da sauransu suna cikin abubuwa. To amma noman ma ai an raunata shi. Jihohin da ake noma yanzu guda nawa ke wannan noman? Idan inda ake samun abincin guda nawa ne? Ina ga akwai tsarin da Ita gwamnati ba wanda bai kuskure, tana nazarin in ta ga ta yi kuskure ne, ya za ta gyara can. Abin da ya kamata ya kenan. Ni abin da ke cewa kullum, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, zanu bil mu'minina khairan, mu kyautata zato. Idan muka kyautata zato cewa mutumin nan, kamar yadda faɗa, ya zo ne tsakanin sai Allah ya gyara, to sai mu ga yaya ya anshi ƙasai tana da lahiya. Ai ka san tun kahin gwamnatin da ta wuce magana karya kuɗin mai tana ciki, da za su yi kafin su hannun uba, sai suka ce sun bari sai June. Ina fata ka gane, saboda sun hango cewa in suka ga abin zai kawo. Kuma ko yanzu ai ba a yi kuskuren da gwamnati ba ta iya reversing ba. Duk waɗannan abubuwan da kaga ana yi ba za a yi canzawa ba.
Da ba za a canja
So idan an ga abu an yi ne don a taimaka ma talaka, amma talaka na cutuwa, ai to dama don talaka ake. Dole sai a sake nazari a ga ya kamata a sake dubawa a gyara. Kuma in muna so darajar kuɗin mu ta dawo, dole sai mun inganta tsaro yadda jama'a za su iya noma, abinci ya shiga kasuwa da sauransu. Yanzu ɗan abincin da ke kasuwa shine ake ta scrambling, wannan ya kawo nan, wannan ya kawo nan, ya za ma a rayu? Noman ya gagara, yanzu an fara damina, gonakin ba su shigowa. Ya za mu improving jama'a su riƙa komawa gona a yi? Sai mun maganin matsalar tsaron nan. Ina tabbatar maka duk abin da ka ga ana fuskanta yanzu, Ummul aba'isan shi rashin tsaro. So duk wani abu da mai shi shugaban kasa zai yi na ganin an ɗauki matakai, to in ba mun gyara harkar tsaron nan ba, to za mu riƙa tuƙa ne kamar ana warwarewa. Saboda me? Al'ummar da za ta amfana da abin hankalinsu ba bai kwanta ba. Yanzu talaka abin da yake buƙata, ya zai zauna lafiya, ya zai samu abin da zai ci, ya rayuwarsa za ta inganta. To inda yake ma mutane nawa aka yi displacing, ya za mu maida su inda suke din? Idan muka maida hankulan mu kan irin waɗannan abubuwan, to shi zai taimaka ma gwamnati. Ni kullum abin da nake cewa, mai mutum ya zama armchair critic, ya zauna yau Kawai shi kenan ka zama dan soki burutsu.
mai suka akan kujera. kamar dan
Ka fahimta? Shin me za ka kawo yadda za a gyara? Ba wanda bai kuskure. In gwamnati ta ɗauki matakin da bai dace ba, to ya kamata me ya kamata ta gyara? Ya za mu taimaka mata ta hito daga wannan? Saboda dukkan mun muka shiga, ka lura shugaban ƙasa amana ce muka bashi ta kawo nan mu. To shikenan da yana shugaban ƙasa sai mu tsaya komai. In kana da shawarar za ka ba da a matsayinka na Malam Umar ta wannan kafa taka a taimaka, to sai ka yi. Kwanakin ba ƙungiyar Arewa Consultative Forum sun je sun same shi ba, suka kai mishi ƙorafe ƙorafen su. Me ce musu? Ce ku koma jihohinku, ku tabbatar gwamnoninku na aiki. Kowa sai ce taho Abuja ai kaza kaza. So dai abin da nake gani, ya za mu sa system din yayi working? Shi yanzu abin da shi Mr. President ke ƙoƙarin yayi, ya system din zai working, ya ƙananan hukumomi za su dawo suna numfashi daga mutuwar da aka kai su, ya zai kasance abubuwan namu su dawo. In ka lura, nothing is working fa, amma yanzu ake ƙoƙarin a ga an yi. To irin waɗannan abubuwan su ke inganta tsaro fa. Idan talaka ya samu abin yi, yaranmu da ke tashi daga arewa su ta kudu a je a wulaƙanta su, ya za a hana su wani tafiye-tafiyen? Out of school children da ake magana.
Ɗalibai da ba su makaranta.
Ba su makaranta. Shin me yasa ya ce dole sai ƙananan hukumomi sun dawo suna aiki? Ta nan zai kasance kowa ana iya holding ɗin shi accountable, me yasa ba a yi kaza ba? Malam Umar, abin da nake so mura, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ni da kai, shin wace gudunmawa muka ba al'ummar mu ta rayu? Ba kullum mu jira cewa me aka yi daga Abuja ba. Idan ka lura, abin da ya kashe arewa kenan, wato lamentation, jimamin ba gaira ba dalili, amma ba shawarar me ya kamata a yi. Kamata ya duk wani dan arewa, duk dan Najeriya wanda ya san ciwon kanshi, ya zauna ya ga shin wace gudunmawa zan ba shugaban karamar hukuma ta, karamar hukuma ta ta rayu, wace gudunmawa zan ba gwamna na jiha ta ta rayu. Sannan shi kuma ya riƙe gwamna tsakanin shi da federal government. Amma in kullum tunanin mu Bola Ahmed Tinubu, su yan kuda suke yi, ai local problem din suke addressing. Amma in kwanakin ba an samu wata matsala ta agitation ba, yan kudu maso yamma din da suka so su a ce a ware ɗin nan, nan take da tijansu da masanansu da mutanensu da shugabannin suka ce ba su yadda ba.
Eh, amma dama ana ganin dabara ce kawai.
Ko da mu da mi ba mu irin wanda dabara ba, mu sun yi daidai wallahi. Ai sun san ciwon kansu kenan. Mu me yasa mu ma da aka fara wannan rikicin a ta'addancin a arewa ba aka yi
kana shugabanci ɓangaren kai na shugabanci, Har wannan ɓangaren a ce kuma ana neman A raba Najeriya ku je ina?
Kana ina 'yan arewa? Kana ina yan arewa na shugabancin Boko Haram suka ce a raba, yan ta'addan nan suke cewa sun ma a raba. Malam Umar, mu gaya mu kanmu gaskiya. Wallahi mu hidi mu kanmu gaskiya. Mafi yawancin matsalar da ke fuskantar mu ke jawo mu kanmu. Kuma maimakon mu zauna mu gaya mu kanmu gaskiya, sai mu ce wane ne. To ni ba ni cikin irin waɗannan mutanen. Kamata ya kamar yadda ya ce kowa ya koma. Ni yanzu su gudunmuwa zan iya ba gwamnatin Katsina ta taimaka Katsina ta yi albarka. Abin da ya kamata kenan in yi. Ba in ce abin da gwamnati ke bai waye, a'a. Shi gwamnan yana ƙoƙarin iyakan me zai yi ya taimaka ma Katsina. To duk wani ɗan Katsina da ke kishin Katsina, to kamata ya je ba shi shawara, ba ya zo duniya ya ce abin da ke ba daidai ba. Haka kai ma Kebbi, haka wanda ke Kano, haka wanda ke Zamfara, haka wanda ke Niger, haka su suke yi. To ni abin da ya kamata kenan. Amma kullum muka ce oke, jira muke daga Abuja a gyara mana Katsina, daga Abuja a gyara muku Kebbi, a gyara Sokoto, a gyara Kano. To mun ɗauko mu kanmu lodin da ba gamu, wanda kuma ƙarshen shekada mu. Mu zauna mu ga cewa kowa ya ba da tashi gudunmuwa, jihar shi ta rayu, local government ɗin shi ta rayu, constituency ɗin shi rayu. To shine tsaro zai inganta kuma zaman lafiya zai inganta, Najeriya arziki ya zo. Kowa sai ba da tashi gudunmuwa.
To saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa da ya zo maku daga nan gidan talabijin da Farinwata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mun gana ne na kusan awa ɗaya tare da Malam Ibrahim Ahmad Katsina, kwararre akan sha'anin tsaro a Najeriya kuma tsohon darekta a hukumar DSS. A madadinsa da sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa wurin kawo wannan shirin, nika muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.